To, ina jin ki. Yanzu ga screen ɗinki ina gani.
Yanzu kana ganin screen ɗina ko?
Na'am.
Eh. Yanzu wannan ina ganin shi uptrend ne, ko ba haka ba?
Eh, ki juya wayar taki. Na gaya miki ki dinga juya waya saboda zai fi baki experience, like the chart experience sosai da sosai.
Okay.
Yawwa, very good. So ke kanki yanzu zaki fi ganin chart ɗin yanda kike son shi.
Haka? Eh, gaskiya.
Yawwa, so na'am.
Yanzu uptrend ne, kana gani ko?
Mm.
Sai na yi resistance ɗina. Ka ga inda na sa resistance ɗina?
Mm.
Ka ga inda na yi support ɗina?
Na gani.
Sai kuma na zo na sa take prof wannan ɗina, SL ɗina a ƙasan support ɗina.
Na'am.
Shi kuma take profit ɗina sai na zo na sa shi kusa da layin da kafin resistance, gab da resistance ɗina.
Na'am.
Sai na zo na sa take profit ɗina a wajen. Ka gane?
So yanzu tambayar a nan shine, wane factors ne suka baki confirmation ɗin cewa market ɗinki uptrend za ta yi?
Eh.
Tunda yanzu na ga kina 15 minute time frame, so me kika yi da me kika yi kika gano cewa market ɗinki selling za ta yi?
One hour time frame na je.
Okay.
Sai na je na ga market ɗin kamar yana a uptrend yake. Sai na koma na gama, sai na sa shi a 15 minutes.
Buɗe mana one hour ɗin mu gani.
In kai shi one hour?
Mm.
Na kawo shi.
So yi zooming ɗin inda market ɗin take yanzu.
Gashi.
To me yasa a nan kika gano cewa market ɗinki uptrend za ta yi?
Ka ga nan wajen da ya taho. Tun ma dai da ya taho market ɗin uptrend ya taho ko?
Eh.
Ya ɗan yi ranging kaɗan a nan, ya sake koma uptrend.
Na'am.
Ya je uptrend, ya sake yin kamar ranging a nan wajen.
Na'am.
Sai kuma ya zo ya kamar zai sell a wajen. Ya yi kamar zai sell, sai kuma na ga ya sake tafiya.
Okay. So, so
To, ni dai abin da abin da na ga kenan.
Eh, yeah, it's good, it's good. Saboda like kullum in zaki tuna dama the idea abin da nake gaya miki ƙwaya ɗaya shine ki yi trading abinda kika gani ba abinda kike tunani ba.
Eh, haka kace.
So kin ga ke abinda kika gani shine the market will go uptrend. So amma yawwa, amma abinda kika yi missing a nan ƙwaya ɗaya ne.
Abin da na gani ke.
Menene kika yi missing ɗin shi shine tunda kika ga market tana ranging, to yana da kyau ki je ki duba news. So da kin je kin duba fundamental news, za ki gane cewa ga inda market ɗinki za ta yi.
Okay, haka ne.
So da aka zo market ɗinki ta gama ranging, ta shiga wannan, aka yi wannan news ɗin, sai ta yi miki wannan zabgegen candle ɗin.
Eh.
Yanzu shiga mun browser ɗinki ki buɗe Forex Factory.
Forex Factory?
Eh.
Okay. Na je na ga akwai calendar, akwai news, akwai trades.
Yawwa, so Yawwa.
Kana gani ma ko?
Eh, so shiga Forex Factory, ina gani. Shiga link ɗin farko.
To, in shiga?
Eh.
Okay. Ni?
Eh, ya buɗe. Yawwa. A wancan trade ɗin, analysis ɗin da kika yi na yaushe ne? Ɗazu ne ko jiya ne?
A'a, ɗazu da safe.
Ɗazu da safe, to yawwa. So shikenan. Yanzu kin ga idan kika kalla Euro USD kike magana ko?
Eh, Euro USD shine.
Yau Yau Thursday.
A'a. Eh, yau Thursday.
So yanzu kin ga ki duba a cikin news ɗinki, shin akwai news akan Euro USD? Yi scrolling.
Okay. To.
Ya isa.
Na ga euro. Amma
Ya isa. Yawwa. So yanzu misali a euro ranar Thursday, kin ga sai suka ce miki all day, all day, all day guda biyu ko?
Eh, haka aka ce. Eh.
Thank you. Da suka ce miki all day ɗin nan, kin ga sai suka ce French bank holiday, sai suka ce Italian bank holiday.
Italian bank holiday.
So kin ga ana nuna miki duk lokacin da kika ga wannan blue ɗin, sorry, ash color ɗin nan, wannan box ɗin ta ash color, ana nuna miki cewa babu news akan wannan market ɗin. Babu news. So don haka idan aka samu wata mai news da ƙarfi, to zai zamana cewa market ɗin kuma za ta juya in favor of waccan market ɗin.
Okay, na gane.
Yanzu da aka tashi sai aka samu USD, tunda ai wancan news ɗin sun ce all day, kin ga gaba ɗaya ranakun kenan, ba specific time suka bayar ba.
All day aka ce.
So market ɗinki idan kika duba, koma cikin chart ɗinmu. To tsaya a nan gurin.
Na koma.
So market ɗinki da ta zo, ga wani rejected candle can a sama a support ɗinki, wanda shi ya yi ƙoƙari ya miki creating sabon support.
Eh, na gani.
Haka ne? So market ɗin sai take ƙoƙari ta juya, take so dala sai take so sai tafi ƙarfin me?
Eh.
Tafi ƙarfin euro. Shi ma euro kuma yana so ya fi ƙarfin dala. So a nan abin da ya faru, sai ya zamana cewa sai market ɗin ta fara ranging. Saboda bears ɗin da bulls ɗin, they are trying to fight each other, ya zamana cewa sun fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin, ya ake cewa, kowa ya samu nashi strength ɗin a market. Haka ne?
Haka ne.
So idan kika duba daidai inda aka fara wannan dogon candle ɗin, in kika koma wannan red candle ɗin, wannan red bearish candle.
Wane? Eh.
So koma cikin news ɗinki kiga ƙarfe nawa aka saki news.
Na euro?
USD. 1:30.
Ba.
Ga news nan.
Okay, 1:30, haka ne.
1:30 PM. Thank you. So duk sanda kika ga wannan red candle, red box ɗin, shi kuma abin da yake nuna miki shine wannan is high impacted news.
Okay, na ga red.
In kika ga red kenan. Yanzu kuma sannan a ƙarshe ɗin nan, ai nan ba sai an gaya miki cewa ma wai USD ta samu ƙarfi ba, saboda ai a gaban su gaba ɗaya me kika gani? Green kika gani ko red?
No, green.
Yawwa, so kin gani inda kika ga green, ai kin san alheri ne, right?
Yana da gaskiya ne.
So, So nan kuma idan kika duba ga wani can na kusa da ƙarshe kafin green ɗin ƙarshe mai 0.1, aka ce mai Philly Fed Manufacturing Index. So an samu 7 point, minus 7 point wani abu. So idan kika duba ake ga market ɗin ta yi ƙarfin da people are start buying USD suna selling euro, saboda USD tana ƙoƙarin fin ƙarfi.
Ƙarfi.
Shi yasa sai aka yi selling. To koma cikin chart ɗinki ki gani.
Na koma.
Ok, bara ya buɗe na gani. Kamar yana, yawwa. So yanzu ki kalla ki gani. Da aka zo market ɗin ta wannan doguwar tafiyar, an samu bullish candle ko bearish candle aka ci gaba da samu?
A bullish aka ci gaba samu after wannan red ɗin long ba.
Very good. Me yasa to?
Gaskiya ban san me yasa ba.
Saboda waccan minus 7 ɗin da muka samu.
Okay. Na sell ne wancan minus 7 ɗin ko?
Yawwa.
Kasuwan sell kamar yayi low.
Yawwa, yayi low. Kin ga mutane kuma da ya start buying.
Eh, na gane.
To amma a gaba kuma da muka samu positive na ƙarshen nan mai 0.1 ɗin nan percent. Market ta juya selling ko bata juya ba?
Ya juya.
Gashi na har ya miki candle guda biyu har ya Har sai ya miki creating sabon resistance level.
Gashi nan. Eh, har yayi guda biyu. Yayi candle biyu.
So daga nan kuma kin ga babu wani news a kansu, right? So yanzu tunda an samu wannan, ya rage ga su misali mu da muke cikin market kenan, ya rage mana shin sellers ɗin misali a market ɗin su 100 ne ko su 70 ne.
Gaskiya ne.
So a nan gurin technical analysis yake aiki. Yanzu je ki ɗauko min trend line ɗinki.
Okay. Gashi na ɗauko.
To samun shi a saman wannan, janyo shi ki sa shi saman wannan inda market ɗin nan ta juya ta ɗan yi ƙasa.
Nan?
A can ƙasa ƙasa.
Nan?
Ƙasa ƙasa dai. Wurin da muka gama demonstrating yanzun nan. Yawwa.
Yayi?
No, saman wannan candle ɗin.
Nan?
Saman shi dai.
Kana gani?
Yawwa, ina gani. To yawwa. So yanzu kin ga akan tail ɗin kika samun ba?
Eh. Eh.
So samun shi a jikin body ɗin ya.
In sa maka a body?
Very good.
Yayi?
Very good, yeah. So juya mun wayan na gani. Good. So yanzu abin da nake so da ke shine I want you to clear, ki goge mun gaba ɗaya wa'yancan na saman da kika sa.
To.
Amma ki bar mun guda ɗaya.
Wanne?
Kawai kowanne ki bar shi. To jawo shi wannan zuwa ƙarshen wannan support ɗin nan na ƙarshe, latest support ɗin nan da muka samu.
Wannan? Wannan zan jawo? Ko na can sama?
Na can sama, na can sama. Sai kin yi yawa.
Na zan kawo shi?
Can ƙarshe ga wani ga support nan ƙasan wannan candle, dogon candle ɗinmu da ya yi, da muka samu wannan big candle ɗin.
Eh, ƙasan shi?
To Eh, ƙasan shi.
Again dai in ƙasa?
Eh, ƙasa dai.
Haka?
Yawwa, to ya isa. So jikin body ɗin zaki samun shi.
Okay.
No, bai daidai ba, sai kin samun shi a ƙarshen body ɗin.
Haka fa?
Yayi. So yanzu za ki iya gaya min me hikimar haka?
Kaman ka yi ka zana support da resistance yanzu ko?
Ka zana support da resistance. Yanzu da ka zana support da resistance ɗinka,
Eh.
da ka zana support da resistance ɗinka, zai zamana cewa yanzu idan kika koma baya kaɗan, wannan resistance ɗin namu,
Eh.
shin market ta yi respecting ɗin resistance ɗin ko bata yi ba?
In koma baya in gani?
A'a, gashi ma recently kusa da ke, gashi kusa da ke.
Okay, yayi, na ma gani ma a kusa da ni.
Very good.
Yayi, gashi nan wajen green ko?
To. Wajen green ɗinki da wannan candles ɗin guda biyu a tsakiya, right?
Eh. Eh, na gani.
Na bullish.
Eh.
So shikenan.
Eh.
Da ya respecting wannan level ɗin, idan kika je kika ɗauki resistance ɗinki kuma na sama, shin market ta yi breaking wannan resistance ɗin ko bata yi ba?
A'a, ba ta yi ba.
A'a, ta yi mana, duba. Saman inda ta yi breaking support ɗinki. Bayan nake nuna miki ai.
Okay, a na gani na farko yayi breaking.
Ya yi breaking sai ta yi sama ko?
Eh, sai ta yi sama, eh.
Ta je ta yi bayan har ta je ta yi creating wancan resistance ɗin a sama.
Eh, eh.
So kin ga a nan gurin da aka zo aka tafi, market ɗin ta ɗan zo ta ɗan yi ƙoƙarin ta dawo ƙasa, amma kuma da ta zo sai ta taɓa resistance level ɗin kuma sai ta koma sama.
Eh. Na gani.
Sannan kuma da muka samu wannan dogon candle ɗin, kina tare da ni?
Eh, ina tare da kai.
Da muka samu wannan dogon candle ɗin wanda yanzu muka je muka duba news ɗin nan akan shi.
Eh.
Da ya zo ya yi breaking, ya ci gaba da tafiya ƙasa ko sama ya dawo?
A'a. Ya ci gaba tafiya sama.
Da kin ga da ya breaking ɗin resistance ɗinmu sai kuma ya koma sama, right?
Eh. Sai ya koma, eh.
Da ta zo yanzu market ɗinmu da ta yi breaking wannan support ɗin namu, sama ta ci gaba ko ciki ta dawo?
A'a, sama ta ci gaba.
Duba dai sosai.
Bullish ko ba bullish ɗin can da yake tafiya ba?
Yanzu?
A'a, okay, na yanzu kake faɗa?
Eh, na yanzu, ba na baya ba.
Yanzu magana kake mun? Na baya kaɗan?
Ba na baya ba, yanzu inda market take yanzu.
Market yanzu kamar yana so yayi buying ne.
Very good. Kin ga bullish candle sake, right?
Eh.
So kallan mun bayan bullish candle da yake yanzu, a bayan shi akwai bullish candle?
A bayan shi? Bayan bullish ɗin da yake fitowa yanzu, a bayan shi akwai.
Bullish. To, na bayan shi kuma wanne ne?
Bayan shi kuma bearish ne.
Na bayan shi fa?
Shi ma dai bearish ne a bayan shi.
Na bayan sa fa?
Na bayan shi kuma bullish ne.
Very good. So yanzu wannan bullish ɗin da muka tsaya a kansa, da ya zo ya yi breaking layin mu na resistance, shin ya ci gaba da tafiya sama ko kuma a'a ƙasa ya yo?
Wanne, wanda muke yanzu, wanda kai magana yanzu akan shi?
Eh.
A ƙasa ya yo.
Very good. Kin ga yanzu kina da confirmation cewa da a ce ya yi breaking ya yi sama, ya gama candle ɗin a wajen resistance ɗinmu kamar yanda market ɗin can tamu ta yi a baya, ta yi uptrend, kin ga kina da confirmation market ɗinki za ta ci gaba da yin me?
Za ta ci gaba da yin Selling.
Uptrend.
Okay, sorry, buying.
Uptrend, buying. Kin gane? Amma yanzu kuma idan kika duba market ɗin, ranging take a waje ɗaya. A cikin ina take ranging ɗinmu? Tsakanin support ɗinmu da resistance ɗinmu. Kin gane nan gurin?
Na gane.
To, kafin in gaya miki me zaki yanzu, ɗan ja market ɗinki baya a hankali. Kar ki taɓa wa'annan layukan, so nake in nuna miki, dinga nuna point ɗin da market ɗin ta yi respecting a baya. Ja su a hankali.
Haka?
Mhm.
Haka?
Mhm. Je ki baya dai.
Eh. Yana yin sama.
Mm, je ki, je ki.
Ba komai?
Mm. So ya isa, riƙe min, riƙe nan, yawwa, to yayi. Yayi, yayi, yayi. So yanzu kalli wajen market ɗin da ta yi respecting a nan gurin. Kin ga abubuwan da ta yi respecting?
Na gani.
So idan kika kalla yanzu cikin wannan support and resistance ɗin namu, mun samu fake outs da yawa. Market kuma da ta zo ta yi breaking ɗin resistance ɗinmu na ƙasa, sai ta yi me kuma?
Da ta breaking resistance ɗin ƙasa?
Mm.
Sai kamar tana so ta yi selling a wajen, ko?
Gashi ta ma yi selling ɗin, ai ba ma tana so ta yi ba. Tunda already gashi Ta yi selling, gashi nan in kika kalla, da ta yi breaking wannan structure ɗin kuma sai ta yi selling.
Okay, ta ma yi already. Eh, sai ta yi selling.
Sai ta yi selling. So koma inda muke. Good. So yanzu abinda za ki ƙara dubawa shine duk lokacin da kike duba trading a market, yanzu zan faɗa miki wani logic guda ɗaya da za ki ga irinsa sun fi guda 100 a cikin wannan chart ɗin naki. Yanzu idan kika kalli wancan peak ɗin namu can saman can.
Eh, can sama.
Can sama, idan kika kalle shi akwai samun layi a kansa, please.
Wanne, wancan na sama? Green ɗin ko bullish ɗin ko bearish ɗin?
Eh, na sama. Duka a kansu kawai.
To. Haka?
No, ki dinga sa shi a jikin body ɗin.
Okay. Haka?
Yawwa. So yanzu idan kika kalla, abin da yasa nake so ki dinga sakawa a jikin body shine wannan wick ɗin da shadow ɗin is just a fake out. Duk lokacin da kika dinga ɗora analysis ɗinki yawanci akan wannan market ɗin, idan ta faking out, shi wannan ba shine asalin kuɗin ba, ai ta zubar da kuɗin a market ai. Ai wannan body ɗin shine kuɗin.
Shine kuɗin, na gane.
Thank you. So analysis ɗinki a jikin body ɗin yake, ba a jikin wannan tsinken body ɗin ba.
Ba zan sa a jikin tail ɗin ba.
Yawwa, ba za ki sa a jikin tail ɗin nan ba. So sai dai idan misali kin sa a jikin inda kike so ki analysis ɗinki ne, market ɗin ta juya ta je sai ta taɓa wani wick, so wannan ba wani abu ne, kin ga market ɗin ba ma ta breaking wannan structure ɗin ba, ballantana a samu wani direction.
Na gane.
So mu dawo kan yanzu wannan resistance ɗin da kika ɗora shi yanzu. So duk lokacin da kika kalli market, za ki ga abu guda biyu kawai take daman mun sani ko? Buying and selling, ko?
Buy. Eh.
So duk sanda kika ga bearish candle, ko kuma misali a nan gurin bullish candle kika fara gani, kin san bullish candle zai zo a hannun hagu, haka ne?
Eh.
Bearish candle kuma zai zo a hannun So duk sanda kika ga bullish ya zo a farko, bearish ya zo a na gaba, so anticipation ɗinki ƙwaya ɗaya ne kawai.
A hannun dama.
Ƙwaya ɗaya ne.
Idan kika zana masa trend line a samansa, kin ga ya miki creating ɗin me?
Wannan zana bullish, wannan trend line a saman shi.
Eh.
Kamar selling, a'a, selling kamar zai min creating nake tunani.
Eh, selling, anticipation ɗin selling ne, amma kuma ya miki, kin ga ya miki creating ai resistance level ne.
Eh.
So saboda shi abin da ake gani a chart shine so ake kai selling ɗin market a kusa da resistance, sannan kai buying ɗin market a kusa da support.
Na gane.
Wannan shine ideal na price action. Yanzu misali, inda kika sa min wannan layin, da a ce kin yi market da ta gama wannan candle ɗin, kin yi selling ɗinta zuwa inda kika sa wannan support ɗin naki na ƙarshe. Kin samu kuɗi ko baki samu kuɗi ba?
Na samu.
Do you understand? To, yanzu inda muke yanzu, kin ga inda market ɗinmu take ko?
Na gane.
Market ɗinmu tana ƙoƙarin ta fitar da wani structure a nan gurin.
Na gani. Again yanzu ba na gani.
So a ƙasa kuma idan kika kalla ɗazu can saman da muka saka resistance level ɗinmu, mun ce akwai bullish sannan bearish. A nan kuma sai muka samu bearish, sannan sai muka samu me a gaban shi?
Bullish, sannan muka samu bullish.
Bullish. So kin ga muna anticipating market ɗinmu za ta going me? Up trend. Kuma gashi nan up trend ɗin take tafiya.
Take tafiya.
So yanzu tunda mun yi creating ɗin wani ɗan ƙaramin resistance a tsakiya, sannan kuma support in muka cire shi, in muka ɗauki na saman can. So yanzu abin da kawai za mu jira market ɗinmu ta yi shine ta yi breaking wannan resistance ɗin da muka sa na tsakiya. Idan ta
Okay, yanzu in yi breaking shine entry ɗin?
Idan ya yi breaking, candle ɗin ya gama a waje, to kin sami entry ɗinki. Kin gane?
Na gane.
Yanzu koma komar da idonki kusa da wannan kan layin inda na ce idan ta yi breaking ɗin, za ki ga ai ga wasu candles guda uku ƙatin ƙatin da ɗaya a tsakiyar su ƙan ƙarami biyu.
Wasu bullish candle ko? Ko ba su ba?
Bullish candle Yawwa, ɗauko min rectangle ki sa min a kansu.
To. Okay, akan su kace in sa maka rectangle ɗin ko?
Eh, Wa'yancan candles ɗin guda uku, eh, ga su can. A kansu.
One Su ne nan ko?
Yawwa, to ba su ba, na ƙasansa.
Su ne?
Ba su ba. Na ƙasa, na ƙasa. Cikin support and resistance ɗinmu da muka fara zanawa.
Haka?
Ƙasa, ƙasa, sauko ƙasa. Ga su nan a hannunki na hagu. Ɗaya, biyu, uku, ɗaya ƙarami a tsakiyarsu.
Wa'yan
Yawwa, wa'yannan, wa'yannan. So zana min su daga inda daidai layinmu ya fara na saman nan.
Eh.
So zana min shi zuwa
Wancan trend, wannan line can da na ɗauko na sa?
A'a, na tsakiyar, na tsakiyar.
Aha. Okay, in zana maka su gaba ɗaya duka wajen?
Eh, duka wajen nake so ki zana min shi.
Haka?
Yawwa, to ya isa. To saman ma janyo abinki na sama ya dawo kan layin. Kar ya fita daga cikin layin.
Ke karatu nake fita a nan.
So
Haka?
Yawwa, yayi.
Okay, sorry.
Yayi, yayi, yayi. So abin da yasa na ce ki zana wannan, idan kika kalli yanda wa'yannan candles ɗin guda uku inda kika zana suka yi forming wannan structure ɗin, me marabarsu da wannan candle ɗin na yanzu inda market take forming structure?
Su wayan maraban su kawai wancan short ne a tsakiya, wannan kuma short ɗin shi ya je a sama ko? Kamar shine maraban su kawai.
Very good, very good. So da yanzu da wancan long ɗin na inda muka zana rectangle ɗinmu yanzu yayi breaking.
Ya breaking, market ɗinmu ta dawo ta ci gaba da uptrend, haka ne?
Ta ci gaba, eh.
To don haka a nan gurin abin da muke anticipating shine za mu jira market ɗinmu ta yi breaking ɗin wannan uptrend line ɗin.
Na gane.
Tana yin breaking wannan uptrend line ɗin, in ta forming candle a waje kamar wancan da muka zana mai rectangle ɗinmu. So abin da ya rage mana shine kawai mu shiga market, saboda muna anticipating market ɗinmu za ta ci gaba da me?
Za ta ci da uptrend.
Za ta ci gaba da uptrend. Sannan kuma kin ga confirmation na ɗaya kenan ko? Sannan me confirmation ɗinmu na biyu kuma, in za ki iya tunawa?
Wallahi na manta.
News.
Okay, news.
Thank you. Mun je mun kalla news. So kin ga news ɗinmu ya ƙara ba mu confirmation cewa tunda an ce euro all day, all day babu wani news akan euro. So definitely, definitely market za ta yi abin da ta ga dama ne, za ta koma a ɗabi'arta. Me ɗabi'arta shine tunda already yanzu gashi an gama cinye news ɗin USD ɗin. So a ɗabi'ar market ɗin shine mutane suna saida euro ne suna siyan dala.
Na gane.
Tunda ya fi dala.
Tunda euro shi Ba wani magana kan shi.
Yawwa, kuma euro kin ga ya fi dala ƙarfi.
Ya fi dala.
So don haka kin ga yanzu muna anticipating market ɗinmu will go for an uptrend. Saboda me? Saboda mun san a ɗabi'ar kasuwar daman buying ake yi. Me yasa ake yi? Saboda ana sai da euro ne ya fi ƙarfi, ana siyan USD.
Dala.
Yawwa, ana siyan dala. Saboda yanzu kin ga duk euro ɗaya daidai yake da me? A ina market ɗinmu take? Duk euro ɗaya daidai yake da dala 1.0.9 09.
Eh, na gani.
So kin ga euro ya fi dala ƙarfi. So yanzu kin gane yanda zaki saita wannan support da resistance ɗin naki?
Na gane.
Tambaya fa.
Irin yadda ka min haka ba?
Irin yanda muka yi haka kawai. Yanzu abin da zaki jira kawai, ki jira breakout. Daman shi a market kowane irin strategy mutum zai amfani da shi, abin da yake jira shine me? Breakout. Wannan breakout ɗin da zaki jira, wannan breakout ɗin da zaki jira shine zai taimaka miki ki gane kin samu me? Validation na market ɗinki. Sannan kuma me, yanzu ai na gaya miki we trade what we see, not what we think, right? So yanzu da a ce market ɗinki za ta sauko ta ci gaba da going down trend, kin gane?
Eh.
A anticipation ɗinki ba za ki shiga market ba har sai ta zo ta yi breaking wannan uptrend ɗin, ta baki confirmation.
In zan shiga market kace down?
Idan misali yanzu market ɗin a ce yanzu ba gashi bearish candle take ba?
Eh, bearish take.
To
In ta sauka, in tana ci gaba da yin wani bearish, ta yi forming wani bearish.
So yanzu a ce ta yi forming bearish, ta yi forming bearish har ta zo ta taɓa wannan point ɗin namu na support ɗinmu, sai kuma ta ƙara komawa sama. Kin ga ana samun me a ƙasa? Ana samun
Rejection ko breakout ne?
Yawwa, kin ga rejection ake samu, ba mu samu breakout ba. So yanzu da tana zuwa in ta mana irin wannan point ɗin na jikin dogon candle ɗin nan, bearish ɗin nan da bullish ɗin nan. Ta mana irinsa kuma ta koma sama, yanzu kin ga mun samu confirmation guda biyu.
Buying da selling?
A'a, ta mana double bottom. Kin manta?
Okay, eh.
Kin ga ta mana, thank you, ta mana creating ɗin double bottom.
Double bottom, haka ne,
Daman duk inda muka ga double bottom kuma daman me muke nema?
Double bottom sell ne.
A'a.
Sorry, buy ne.
Buy ne.
Wannan double bottom.
Ki dinga riƙe abubuwa.
Okay, top ɗin can ne sell ko?
Ehe, top ne. Idan kika ga double top shine sell, idan kika ga double bottom shine buy. So yanzu ma bara mu duba, koma buɗe mana chart ɗinki M30.
Wani chart zan buɗe?
30 minute, 30 minute time frame zaki koma.
Okay. Ai ban ga 30 minutes ba.
Gashi na M30.
Oh, sorry. Haka ne. Na dawo 30 minutes.
So yanzu a M30 ɗinki bana ganin ƙasan, wani abu ya rufe. Ɗan ja shi gefe.
Kana gani?
A wani abu da kika sharing screen, eh, ɗan ja shi sama. Yawwa. So yanzu kin ga me, kin ga yanda structure mu take?
Eh, na gani.
Kin ga ƙoƙari take ta dropping down a M30, so take ta yi mana creating ɗin wani sabon structure ɗin. So kin ga gaba ɗaya me zamu dinga anticipating? Kawai mu jira ta mana breaking ɗin point ɗinmu, tana breaking point ɗinmu shikenan.
So koma.
Breaking wanne, na tsakiya ɗin ko na ƙasa?
A'a, na tsakiya. Tunda ai yanzu mu buying muke so mu.
Amma kaman wannan bearish candle yake yanzu.
Yeah, bearish candle yake, saboda ai idan kika duba H1 ɗinmu da muka taho, ai shi ma bearish candle yake. So bearish candle kuma ƙwaya ɗaya a 1 hour time frame daidai yake da ƙwaya biyu a M30, saboda duk minti 30 wannan yake candle, shi kuma a awa ɗaya duk awa ɗaya yake candle.
Oh, shi a bearish duk a minti 30 yake candle?
No, kowane candlestick idan kika shiga time frame yanzu misali, ba muna M10 30 minute time frame ba?
Kuma yana cikin 30 minutes.
So duk bayan minti 30 a M30 time frame, duk bayan minti 30 za a samu sabon candle.
Za a samu candle.
Shi kuma a H1 sai bayan awa ɗaya.
Na gane.
A H4 sai bayan awa 4.
Na gane.
A daily sai an yi 24 hours sannan za a samu candle guda ɗaya.
Okay, a daily. A 15 minutes kuma kenan, 15 minutes za a samu candle.
Yawwa. Yawwa, 15 minute. To shiga 15 minute ɗinki ki gani. Yanzu kalli yanda chart ɗinki yake a 15 minute. Kin gani?
Na gani.
Kin ga market ɗin tana me? Tana breaking yawwa, tana yawo a waje ɗaya.
Tana
So yanzu misali akwai abin da ake cewa misali kamar day traders. Day traders waɗanda kawai suke trading a rana daga safe zuwa yamma su tashi da sauransu. So abin da suke shine daman idan ka je ka gama analysis ɗinka a 1 hour time frame, kaga cewa misali yanzu kamar yadda muka yi tunanin cewa market ɗinmu za ta iya zuwa ta taɓa wannan support level ɗin na ƙarshe sannan ta koma uptrend kafin ta yi breaking sama. To yanzu wani zai iya shiga market ɗin ya ɗan kwashi abin da zai kwasa yanzu daga nan gurin zuwa ta je ta taɓa ya ta je ta taɓa.
Haka nan wajen? To amma ai wani entry zai amfani da shi kace?
Inda market ɗin take yanzu.
Okay, inda market ɗin take yanzu?
Inda market ɗin take yanzu shine entry ɗinsa. Tunda
To amma ba ta support, ba ta resistance.
Ya, amma kuma in kika kalla ai market ɗin tana yawo a cikin support da resistance ɗin da muka zana.
Tana yawo a wajen.
Yawwa. So abin da dama yake anticipating shine abin da yake gani dole market ɗin, koma H1 ɗinki.
Okay. Na koma.
To abin da yake gani shine dole market, ɗauko min irin wancan rectangle, yawa, janyo min wannan rectangle ɗin kawai.
Wannan?
Eh, ki sa min shi daga daidai yanda yake kawai, zaki je ki sa min shi a gurin.
A ina zan sa maka?
Daga inda line nan yake zuwa ƙarshen support line ɗinmu, daga inda market take yanzu.
Haka?
Yo gaba dai. To yawwa, baya.
Na?
Sama kaɗan. So nake daidai da wannan support line ɗin.
Haka ko?
Yawwa, to shigo da shi ciki ki ɗora shi akan bearish candle ɗin nan. So
Yayi?
Yayi, yayi, yayi. So abin da nake so, rage tsawonsa, ki jawo daga wancan angle ɗin na sama, eh.
Daga sama ko?
Ki jawo shi ki kawo shi daidai inda candle ɗin yake yanzu, daidai inda price ɗin ke yake.
Daga sama zan ɗago. Okay. Yayi?
Ai yawo kike da shi, kake ba sha haka, ba sha haka.
Na bar shi.
Point nawa ne a jikinsa? Guda uku ne, right?
Eh, guda uku.
So riƙe min na saman sai ki dragging ɗin shi ƙasa. Ba tsakiyan zaki riƙe ba, na saman kawai zaki riƙe.
Na saman nake riƙe ai.
So sai Sai ki dragging ɗin shi ƙasa.
Wannan ko?
Kaman kina so ki buɗa shi haka, ki extending ɗin shi. Yawwa. Yawwa, so sai ki ƙasa da shi.
Yayi?
A ƙasa zaki ƙasa. Rage mai tsawo nake so ki yi.
Yayi kaɗan amma yanzu kuma ko?
A'a, bai kaɗan ba, so nake So nake ki rage mai tsawo ya dawo daidai da inda candlestick ɗin nan yake, inda wannan sabon candle ɗin namu yake.
In ƙara mishi tsawo?
Akwai abin da nake so na nuna miki.
Haka? Tsawon shi?
To ja shi sama kaɗan,
Haka?
Ai bana so ya rabu da support ɗin ƙasa.
Okay.
Yawwa, to bashi haka, bashi haka, bashi haka. So koma M15.
Okay.
So kin ga yanda yake a M15?
Na ga yanda yake.
So abinda wani Yawwa, abinda wani zai anticipating a nan gurin shine market ɗinsa, idan candlestick ɗinsa suka taho, suka taho, suka taho, suka taho, sai sun zo ƙarshen inda box ɗin nan take sannan za su koma sama.
Ya girma. Ƙarshe by the right haka?
Nan kawai ciki inda yanzu Inda wannan candles ɗin suke yanzu a gefe, ba ga candles uku nan, biyu wanda suka fita waje ba?
Ko ƙasa? Eh, na gan su guda biyu daban.
To sai sun zo, yawwa, to sai sun zo sun yi respecting wannan level ɗin a M15 sannan zai koma. So maybe gaba ɗaya candles ɗin, abin da zai faru a nan ɗin, maybe in market ɗin ta taho bai fi ta candle ƙwaya uku zuwa biyar ba. Wanda idan ta yi ƙwaya uku, ƙaddara ma ta yi ƙwaya huɗu. Kin ga idan ta yi ƙwaya huɗu, kin ga candle nawa kenan a 1 hour time frame?
A'a, 15 minutes yake. Okay, a one hour time frame ya zama candle biyu kenan ko a Candle ɗaya dai kai.
A 15 muke. Ɗaya. Candle ɗaya. So kin ga candle ɗaya a 1 hour time frame shine ƙwaya huɗu a ina? A 15 minutes.
15 a 15 minutes.
So kin ga in dai zai ƙwaya huɗu a 15 minutes ya yi respecting wannan level ɗin, so kin ga mutum zai samu profit ɗin shi ya danganta da pips ɗin da suke daga wannan gurin zuwa nan gurin.
Na gane.
Yanzu abin da zaki shine, let's calculate the pips. Yanzu ɗauko min trend line.
To.
Ga trend line na a sama.
Na ɗauko ko?
Horizontal line.
In ɗauko shi ma?
A sashi, to sashi a daidai inda price ɗin market ɗin yake yanzu.
Yanda ya to aka kawai in sa shi?
Mm. Me kika ɗauko?
Wannan kace in ɗauko ya ma?
Trend line kika ɗauko?
Trend line.
Oh sorry, horizontal line zan ce.
Eh. Okay.
Horizontal line zan ce. Sorry.
To na ɗauko.
So sashi a inda kasuwar take yanzu zaki sashi.
In sa maka a ina?
Inda kasuwar take yanzu.
Nan ko?
Mm. Ƙasa.
Yayi?
Ƙasa, ƙasa. Yawwa, to ya isa. Ya yi sama da yawa, ya yi ƙasa da yawa.
Yanzu fa?
Bashi a nan, to bashi a nan. So yanzu kina ji?
Mm.
Kalli Kalli gefe, me price ɗin da yake gefe?
Ina ji. Wanne daga ciki?
Price ɗin wanda trend line ɗin da kika sa yanzu.
1.09717.
Samun rubuta min shi a takarda gefe.
Okay. Na rubuta.
So ina ƙarshen resistance ɗinmu, support ɗinmu kai da muka sa?
Ƙarshen support ɗinmu?
Eh, shi ma Yawwa, wane price ne a jikin shi?
Gashi nan nan ƙasa. Shi kuma 1 point, in rubuta shi ma?
Rubuta shi ma.
1.09565.
Kin rubuta shi?
Eh.
Okay. So je ki buɗe min calculator ki.
Okay. Ya buɗe.
Yawwa. So ina wanda kika fara rubutawa?
Gashi nan.
To Yawwa, rubuta shi.
1.09 star. Okay. Na sa.
So sa minus. Sai ki sa Na ƙarshen, eh.
Wancan ɗin?
So me ya bamu?
0.00152.
Yawwa, so yanzu misali a ce za mu shiga, kin ga zai bamu iya wannan gurin, iya wannan gurin zai bamu 152 pips kenan.
Okay, na gane.
Yawwa, so yanzu misali ki ce goge duka.
Na goge.
So sai ki sa 152.
152.
So kin ga shine pips ɗin da zai bamu. Idan yanzu za mu shiga market ɗinmu da standard lot size, idan kika tuna karatunmu na lot size, standard lot size shine lot size nawa?
0.5.
1 dai ko?
Oh, 1, sorry.
So kin ga 152 times 1.
Times 1. 152 da ya bani.
So kin ga zai baki $152 kenan idan ka shiga da one lot size a ɗan wannan gurin.
Na gane.
Idan kuma ka shiga da 0.1 fa, ki ce 152 times 0.1, shi kuma zai baki $15.2. Saka ki gani.
Gaskiya ne, gashi haka ya bani.
So idan kuma kika saka da micro, shi kuma is 0.01. Shi kuma zai baki $1.52.
Shi yanzu in sa times 1 times
Times 0.01.
Ya bani 152.
No, goge duka, ki ce 152.
152.
Times
Times
0.01.
0.01. 1.52.
Kin ga zai baki $1.52. Idan ki kuma kika shiga da nano, ki sa 152
152
times
times
0.001.
0.
001.
1.
Shi kuma zai baki 150 something cent. So kin ga 0.
Shi ma 0.152.
Yawwa, so kin ga cent zai baki. So kin ga wannan shine yanda zaki calculating pips ɗinki. Yanzu kin ga idan da 0.1 kika shiga daga ɗan nan gurin, koma cikin chart ɗinki. So in kika duba ki ga daga ɗan nan gurin inda muka shiga, muka saka wannan trend line ɗinmu, yawwa, entry ɗinmu zuwa ƙasan kan market ɗin ta juya. Idan kika shiga da 0.1 zaki samu $15.2, saboda kina da market ɗinki za ta miki reading 152 pips. So
Na gane.
Kin gane lissafin? So Na'am.
Bari in tambaye ka. Gaba wannan wanda kace in ɗauko wannan trend line ɗin na ƙarshe, kace in sa shi a nan. Na zata a jikin candle ɗin can na ƙarshe nan ne entry ɗin, nan ya kamata in sa shi.
Ina kenan?
Bari in maida maka gani. Wannan candle ɗin gashi nan, wannan na ƙarshen. Na zata jikin shi zan sa shi.
Eh, eh, nan ne entry ɗin.
Kamar nan ne
Ai abin da yasa na ce ki sa shi kawai a nan mu ci gaba, saboda kawai mu ƙaddara cewa a nan muka shiga ne. Kin gane?
Okay, na ga.
Ai entry na market, wajen da market take a right lokacin shine entry.
Entry, na gane.
Ai ba za ka taɓa shiga market a wani wajen da ba a nan take ba, sai dai idan misali pending order za ka sa, ko buy stop ko kuma sell stop ko wani abu makamancin haka.
To shi pips ana calculating ɗin shi daga entry da kuma wancan support ne?
Yawwa, a shi pips zaki calculating ɗin shi ne daga entry ɗinki zuwa inda take profit ɗinki yake. A yanzu mun yi assuming cewa wannan stop ɗin, support ɗin namu shine take profit ɗinmu.
Okay, na gane.
To shi yasa sai muka samu wannan adadin pips ɗin.
Na gane.
So dole dama
To stop loss ɗin kuma sai muka sa shi a ina?
Yawwa, stop loss ɗinki kuma zaki iya neman waje ki sa shi. Misali ki ce idan zaki nemi $15 a pips ɗinki, to sai ki nemi cewa to kina neman kuma loss na $5. Kin ga zaki iya cewa 15.2 divided by 3. Kin ga 152 divided by 3? Kin ga pips nawa kenan?
100.
Eh, kin ga 50 point 152 divided by 3, kin ga zai baki 50 point
And what? 100 and
50.7 wani abu.
666 wane ne?
50.6. So kin ga misali zaki ce zaki nemi pips, 50 pips. Kin ga 50 pips da 0.1, kin ga $5 kenan. So kin ga kina neman risk to ratio ɗinki, abinda muke cewa RR kenan. Risk to ratio ɗinki kin ga is me? Is 3 is to 1. Kina neman profit ɗinki $15, kina neman loss ɗinki $5. Kin ga loss, profit ɗinki ya ninka loss ɗinki sau nawa?
So uku.
Sau uku. So haka ake nema a market. So na ga caji na ya ƙare na computer.
Okay, to ba komai.
So and this will be our stop. Amma dai abin da nake so da ke shine you should ki nemi wasu pairs ɗin. Kar ki shiga trade sai kin duba news da muka yi magana. Kin ga shi ya baki wannan problem ɗin.
In na gani.
Yawa, so idan kika duba news kika gani, you just read it, just anticipate it, zaki gani idan positive ne, kin ga abin da kika karanta zai gaya miki it's positive. Idan negative ne, abin da kika karanta zai gaya miki it's negative.
Negative.
So kin san if news is positive, the market will be me?
Na Selling. Sorry, buying.
A'a, ba buying ko selling zaki ce ba, ai kawai idan currency ɗin zai ƙarfi kenan, zai appreciating.
Selling.
Idan kuma negative ne
To in dai currency ɗin yayi ƙarfi, kawai zan shiga market ko?
Yawa, in dai currency ɗin yayi ƙarfi kuma, sai ki je ki duba da wanne aka haɗa shi kuma me ake, sai ki analysis ɗinka, ki confirmation ɗin buying zaki ko selling. Kin gane?
Ko selling.
So wannan kenan. Sai ki samu aƙalla ki samu pairs guda uku. Yauwa, abinda zan ce miki, ki sami Euro USD ɗin nan, ki sami Euro NZD, ki sami Euro GBP.
Tsaya in rubuta. Sorry.
Euro USD, Euro NZD,
Euro USD. N ZD ko?
NZD, NZD, Netherlands dollar kenan.
Okay, da kuma wanne?
Euro GBP.
Okay.
So abin da yasa na baki wa'annan, saboda next class ɗinmu a kansu za mu yi magana. Zan nuna miki what they have in common, wa'annan ƙwaya uku. Zan nuna miki idan kika yi analysis da ƙwaya ɗaya. Yanzu ba mun yi analysis wannan muna anticipating buying ba? To zan nuna miki sauran su ma yanda kawai in kika tashi ba sai kin yi analysis ba, kawai shigar su zaki.
Eh, Euro USD ba. Okay, to shikenan insha Allah.
In dai kika yi akan guda ɗaya, yauwa.
To shikenan insha Allah.
So Allah ya ba mu sa'a. Ma'assalam.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.